Wato littafin da yake magana akan rabuwar aure da kuma yin la'anceceniya tsakanin ma'aurata idan zargi ya shiga na wato zina. Yau muna 4 ga watan Jumada Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 shekara ta 2023. A wannan littafin za mu tashi akan babi na 5, ba ma ja'a fil mutallaqati thalathan la sukuna laha wala nafaqa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في المطلقة ثلاثة. باب ما جاء في المطلقة ثلاثا لا سكنى لها ولا نفقة. حدثنا هناد قال حدثنا جرير عن مغيرة عن الشعبي قال: قالت فاطمة بنت قيس: طلقني زوجي ثلاثا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا سكنى لك ولا نفقة. قال مغيرة: فذكرته لإبراهيم فقال: قال عمر: لا ندع كتاب الله وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم لقول امرأة، لا ندري أحفظت أم نسيت. وكان عمر يجعل لها السكنى والنفقة. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أنبأنا حسين وإسماعيل ومجالد قال هشيم: وحدثنا داود أيضا عن الشعبي قال: دخلت على فاطمة بنت قيس فسألتها عن قضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها، فقالت: طلقها زوجها البتة، فخاصمته في السكنى والنفقة، فلم يجعل لها النبي صلى الله عليه وسلم سكنى ولا نفقة. قال: وفي حديث داود قالت: وأمرني أن أعتد في بيت ابن مكتوم. قال: هذا حديث حسن، وهو قول بعض أهل العلم، منهم الحسن البصري وعطاء بن أبي رباح والشعبي، وبه يقول أحمد وإسحاق. وقالوا: ليس للمطلقة سكنى ولا نفقة إذا لم يملك زوجها الرجاء. وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، منهم عمر وعبد الله: إن المطلقة ثلاثا لها السكنى والنفقة، وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة. وقال بعض أهل العلم: لها السكنى ولا نفقة لها، وهو قول مالك بن أنس والليث بن سعد والشافعي. وقال الشافعي: إنما جعلنا لها السكنى بكتاب الله. قال الله تعالى: لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. قالوا: هو البذاء أن تبزى على أهلها. واعتل بأن فاطمة بنت قيس لم يجعل لها النبي صلى الله عليه وسلم السكنى لما كانت تبزو على أهلها. قال الشافعي: ولا نفقة لها.
لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في قصة حديث فاطمة بنت قيس.
Ba ma ja'a fil mutallaqati thalathan la sukuna laha wala nafaqa. Imam Tirmidhi ya ce babin da zai yi magana akan matar da aka saka saki na ƙarshe, shine saki na nawa? Saki na uku. To musulunci bai ɗora wa mijinta ya bata wurin zama ba, kun bai ɗora mai ya bata wato ciyarwa ba. Bata da ciyarwa, bata da wurin zama. Sakin yana faruwa, za ta kwashe nata ya nata, mijinta ya nemo mota a kai mata gidansu ko gidan wani kawunta ko duk inda ya kamata a kai mata. Amma ba ta da haƙƙin ya ba ta gurin zama ko kuma ya ciyar da ita tsawon lokacin da za ta yi idda. Kasancewa sakin ba raja'i ba ne ba, na ƙarshe ne, babu dawowa a ciki. قال حدثنا حناد قال حدثنا جرير عن مغيرة عن الشعبي قال قالت فاطمة بنت قيس، فاطمة بنت قيس رضي الله عنها تشي طلقني زوجي ثلاثا، mijina ya sake ni saki uku, ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la sukuna laki wala nafaqa. To lokacin da abin da ya faru, me za ta yi? Sai ta garzaya ta ji wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga abin da yake faruwa da mijina, yau aurenmu ya kai ƙarshe, saki uku, ya maganar ba ni wurin zama da kuma ciyar da ni? Sai manzo Allah ce la sukuna laki wala nafaqa, ba a ɗora mai ya baki wurin zama ba, kuma ba a ɗora mai ya baki abinci ba. Qala Mughira, Mughira ce fa zakartu li Ibrahim, sai wata rana na gaya ma Ibrahimun Nakha'i wannan hadisin. Faƙala sai ce ƙala Umaru, sai ce na ji Umar ɗan Haɗabi ya ce la na da'u kitaballahi wa sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam li qawli imra'atin la nadari a hafizat am nasiyat. Ya ce na ji wata rana an kawo masa na Umar hadisin Fatimatu bintu Qais cewa ga abin da ta ce manzon Allah ya gaya mata. Sai na Umar ya ce kai, ku je ku ba mu guri, mu ba za mu balla na da'u kitaballahi, ba za mu bar littafin Allah ba, da ƙauli imra'atin, saboda maganan wata mata, la nadari, ban mu sani ba, a hafizat am nasiyat, shin abin da ta gaya mana haƙiƙanin ta riƙe shi, ta tabbatar da abin haka yake, koko ta manta, kuskure ne ta faɗa. To me kitabullahi din? Farko suratul talaq, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna. To kaga sukuna ta yi ta tabbata a nan. To ba za mu ba aya alqur'ani ba mu kama maganan wata mata wadda ba mu da tabbata mun ta faɗa kuskure ne ko daidai ne, ta kiyaye ko kuma ta manta. Me ya sanya shi Mugira ya gaya ma Ibrahim Nakha'i wannan? Domin ya san Ibrahim Nakha'i ya tafi akan fahimtar sai na Umar wannan. Sai shi to fa ka fa ji hadisin Fatimatu, sai ce to ka ji abin da sai na Umar ya faɗa dangane da shi. Wa kana Umar radiyallahu anhu, shi kuma Umar ya kasance yaj'al laha as-sukuna wan nafaqa. A zamaninsa idan aka kawo mai cewa wane ya saki matar shi saki uku, sun rabu babu aure tsakaninsu, sai ce ya ba ta wurin zama har ta gama idda kuma ya ciyar da ita. To ya abin yake ne? Bar makaranta hadisi na biyu. قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا هشيم قال أنبأنا حسين وإسماعيل Wa Mujalid qala Hushaym wa haddathana Dawud aidan an Sha'bi qala, yace Imam Sha'bi ya ce dakhaltu ala Fatimata binti Qais, na shiga wurin Fatimata da Qais, fasa'altuha an qada'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fiha, sai na tambaye ta ce na ji labarin an ce lokacin da mijinki ya sake ki kin zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kin yi mai fatawa, shin menene hakikanin abin da ya faru? Sai ta ce qalat, sai ta ce tallaqaha zawjuha albattatu, sai ta ce mijina ya sake ni sakin da ba komai. Fa khasamtuhu fi sukuna wan nafaqa, sai ne jayayya da shi cewa ai dole ne sai ka bani gurin zama in gama idda, kuma wajibi ne akan ka ciyar da ni ka kula da ni har in gama idda. Falam yaj'al Allah annabi sallallahu alaihi wasallam sukuna wala nafaqa, sai manzon Allah ya ce a'a, Allah bai dora mai ya baki gurin zama ba, kuma bai dora mai ciyar da ke da kulawa da ke lokacin idda ba. Wa fi hadisi Dawud, a hadisin Dawud qalat tace wa amarani an a'tadda fi baiti ibn Umm al-Maktum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina baki shawara ki je gidan Abdullah ibn Umm al-Maktum ki idda a can. A wani hadisi manzo Allah ya faɗi hikima ko ce domin shi mutum ne makaho wanda baya gani, ka za ki samu damar ki aje hijabin ki, ki fita ta cikin gida ki sha iska, ko da ya yi sallama ba ruwanki dan baya ganin ke ke ganin shi. Kuma kike je wanda ke da ido kwaro-kwaro guda biyu, za ki shiga mi takura da damuwa. Duk lokacin da ke cikin gida kina nan makale da hijabi kil hada niqabin ki, amma shi sai ki wata ya ki sha iska yadda kika ga dama a gidan shi. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau, a wata nusa sahihun kuma ingantacce. Mala ce ho qawlu ba'du ahli ilmi minhum al-Hasan al-Basri wa Ata bin Abi Rabah wa Sha'bi. Kafin mu shiga cikin zantuttukan malamai, wannan hadisin na farko dai hadisi ne ingantacce, Sheikh Albani ma ya inganta shi, haka ma na biyu hadisi ne ingantacce. To amma abin tambaya a nan shine Fatima cewa ta tsallaka ni zauji salasan, mijina ya sake ni saki uku, kuma ala ahadi nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin wa? Manzon Allah. Ina lokacin manzon Allah ana saki uku ko ba a yi? Eh? A'a, ku kawo mana falsafa cikin magana. Ana yi ko ba a yi?
Ga ta nan ta faɗi an yi.
Amma mi?
Ana yi.
Amma matsayin guda wata magana ce mai zaman kanta. To nan dai ba saki uku ne ya yi mata ba, ya yi mata saki na uku ne. Ita saboda takaita ba labarin sai ce mi salasa. Ya zo a ruwayan Muslim cewa mijinta Haris ya fitar shi sai na Aliyu bin Abi Talib wurin tafiya. Bayan ya tafi ne ma sai aiko da takarda. Fa ba asa ilaiha bi tatliqatin kanat baqiyat laha, sai ce dama akwai saki biyu tsakanina da ke, to ga na uku na cika she yanzu. Haka ya zo a ruwayan Muslim. To ita haɗawa ne ta ci jumla ce wajen labar sai kawai ya suke ta saki nawa? Uku, domin ɗayan da ya mata ya cika nawa? Ya cika uku. Ya sauka yanzu na hadisin bayan isar da saƙon cewa ana saki uku ne ko ba a yin saki uku ba. Ina fatan an fahimta. Shi yasa a nan wata ruwa su ce talaka ne zauji albatta, saki na ƙarshe wanda babu mi, babu komai a ciki. Kadiya ta biyu ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koke ko ya ce la sukuna laki wala nafaqa. Shi kuma sai na Umar ya ce laha sukuna wala nafaqa. Sai na Umar ya ce a'a, za a bata wurin zama, za a bata kuma abinci. Me ya dogara da shi? Ya ce hadisinta Hadisi ne wato fard, ita kaɗai ta ruwaito shi. Saboda haka yanzu yana buƙatar samun tabbacin ya inganta daga gare ta ko bai inganta ba. Shi sa ruwa Imamun Nasa'i ya ce in ji ita bi shahidaini ya shahadani laki, in kina so mu yadda da wannan hadisin sai kin zo da mutum biyu su bayar da shaida cewa lalle annahuma sami annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle sun ji manzon Allah ya faɗa. Amma ke kaɗai tsoranki, to za mu aje littafin Allah mu ɗauki magana ke ba. Kagan sai na Umar shi hadisin bai mi ba, shi a wurin shi bai samu tabbacin hadisin ba, shi yasa yake waccan fatawar cewa laha as-sukuna wan nafaqa. Shi yasa sai nan mala ya ce wa huwa qawlu ba'du ahli ilmi, wannan fatawa ce ta wasu daga cikin malamai, minhum al-Hasan al-Basri wa Ata bin Abi Rabah wa Sha'bi. Cikin su akwai Hasan al-Basri da Ata bin Abi Rabah da kuma Imam Sha'bi. Wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq, kuma ne tace fatawar Imam Ahmad da kuma Imam Ishaq. Wa qalu, suka ce laysa lil mutallaqati sukuna wala nafaqa. Duk wannan malaman suka ce idan aka saki mace saki wanda ba a kome, to ba a bata wurin zama, ba a bata abinci. Idh la yamliku zawjuha ar-raj'a, domin mijinta bai da ikon ya ce ya maido ta, ba saki ne raja'i ba, saki ne ba'i ne, so ka bata da wurin zama, bata da abinci. Wa qala ba'du ahli, wasu malamai suka ce min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabbai, minhum Umar wa Abdullahi, cikin su akwai Umar da Abdullahi dan Umar. Ya ana magana suna ce Abdullahi an kai mi, an kai ƙarshe. Yace innal mutallaqata thalathan laha as-sukuna wan nafaqa. Umar da Abdullahi dan Umar suka ce matar da aka saka saki uku za a bata masau wurin zama, za a bata abinci. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa ahli Kufa, wannan ce fatar Sufyan ath-Thawri da kuma malaman Kufa, to malaman Iraki. Wannan fatawar ta yi hannun riga da me waccan fatawa ta farko wadda ita ce malam yau babi ko da hadisin Fatima. Fatawa ta uku kuma, wa qala ba da ahlul ilmi, wasu malamai suka ce laha sukuna wala nafaqata laha. Suka ce a'a, za a bata wurin zama amma ba za a ɗauki ɗawainiyar kula da cinta da shanta ba. Wa huwa qawl Malik bin Anas wa Lays bin Sa'ad wa Shafi'i. Wannan ce fatawar Lays bin Sa'ad da Imam Malik da Imam Shafi'i. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce abin da ya sa muka yi wannan fatawar mun dogara ne inna ma ja'alna laha sukuna bi kitabillahi. Suka ce, ya ce mun sanya, mun ce su an bata wurin zama ne saboda littafin Allah. Fitar Allah mi la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatin bi fahishatin mubayyina. Yace wannan yasa muka ce za a bata me, za a bata gurin da za ta zauna. Qalu, ya ce su malamai suka ce hu albaza'u an tabzo ala ahliha. Me fahisha almubayyana shine albaza, ta kasance tana tada fitina a cikin gida, tana da su'ul khuluq, za ta kawo rikici da tashin hankali cikin gida. To in babu halin za a bata wani gida, sai a ce tattara kanki ta gidanku. Idan ba zai saboda ke ba, a ce kullum gida ba a zaman lafiya, to sai a ce ta tafiyarta. Wa atalla bi anna Fatima binti Qais lam yaj'al laha Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sukuna lima kanat tabzu ala ahliha. Imam Shafi'i ya ce da wannan za mu fahimci cewa abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba Fatima wurin zama, ya ce lalle sai an bata gurin zama ba, saboda an same ta da rashin fahimta da mutanen da ke zaune gidan, ba za a yi zaman lafiya ba. Ce to shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba ta gurin zama ba. Qala Shafi'i wala nafaqata laha, amma kuma mu a fatawar mu ba wajibi ne miji ya ciyar da ita ba, dama sun riga sun rabu rabuwa ta ƙarshe.
Li hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzon Allah fi qissati hadisi Fatima bint Qais. Mun dogara hadisin Fatima binti. Fahimta ta farko da suka ce ba ta da gurin zama, ba za a ba ta abinci ba. Dama hadisin Fatima suka dogara da shi ko? Wanda suka ce za a ba ta duka, me suka dogara da shi? Ayar Qur'ani. To wanda suka raba biyu suka ce za a bata gurin zama, ba za a bata abinci ba, me suka dogara da shi? Ayar Qur'ani kuma hadisin Fatima. To amma alal haƙiƙa hadisin Fatima kada suka dogara da shi ba, babu ayar Qur'ani ciki. Domin sun ce abin da ya samu Allah bai bata wurin zama ba, lima tabzuwa min ahliha. Kenan su a wurin su wannan ayar ta tabbatar da wurin zama, amma da sharaɗi kenan ko? Amma banda mi? Banda nafaka. Kenan in ba tashin hankali za a bata mi? Wurin zama. To me yasa hadisin Fatima suka raba shi gida biyu? Tun shi ya ce la sukuna laha wala nafaka. Idan ya inganta wurinsu, me yasa za su tabbatar da nafaka su kore sukuna? Kenan su suna ganin sukuna kamar ta saba da me? Ayar Qur'ani. Domin nan ayar Qur'ani cewa la tukhrijuhunna min buyutihinna, amma ayar ba ta yi magana akan ciyarwa ba. To shi yasa sai suka ɗauki nan ɓangaren aya, nan ɓangaren hadisi. To me fi inganci? Shine la sukuna laha wala nafaqa, ba a ba ta wurin zama, ba a ba ta mai ciyarwa. Kuma wannan shine nassin Qur'ani, kuma shine nassin hadisin manzon Allah. Domin Qur'ani me ya ce wannan ayar? La tukhrijuna min buyutihinna wala yakhrujuna illa bi fahishatin mubayyina wa tilka wa man yata'adda. Sai ce wala tadari, la tadari illa Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Dukkanin malaman tafsiri sun ce amra ɗin nan shine arraja'a. Amra ɗin nan shine mi? Arraja'a. Tana yiwuwa cikin wannan zaman da za ta yi gidan kuma sai a samu fahimta da mijinta, sai mi? Sai ya maido ta. Kenan sakin na uku ne? Ba na uku ne ba. Tun da har Ƙur'ani ya ce a maido ta, to ba saki na uku ne ba. Ayat ta gaba sai ta ce mi? Ba alarammomi nan. Fa'iza balagna ajlahunna fa amsikuhunna bi ma'arufin aw fariquhunna bi ma'arufin. Ce idan al'idda su ta kusa karewa, sala ce to fa amsikuhunna bi ma'arufin, ku maido matan ku ku yi kyakkyawar zamantakewa da su. Idan kuma kun ga ba ku iyawa, wa fariquhunna aw fariquhunna bi ma'ruf. To in idda ta kare sai ku yi wato rabuwa mai kyau da su. Aya ita ma me take nunawa? Cewa saki ne wani iri? Saki ne raja'i. To kaga ayar cewa a ba su gurin zama ba ita ce wannan ayar ba. Kina zumi ya rage hadisin Fatimatu binti Qais, kuma hadisi ne ingantacce. Shi yasa a ka'ida ta musulunci ta malamai ta sunna ba wani mutum ɗaya wanda ake bi 100% in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Malik ke cewa kullun yu'khazu min qawlihi wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabr. Kowaye mutum duk darajarsa, ko da sai na Abubakar ne shi, to ba abin sa 100%, saboda shi ba ma'asumi ba ne ba. Dalilin da ke sa abin mutum bisa ɗari ita ce isma, ya kasance kai ma'asumi ne, duk abin da ka yi daidai ne. Waye ma'asumi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa kaga nan sai na Umar, ka kalli manzon Allah ya faɗi fallar sai na Umar yana da fallar da ko sai na Abubakar baya da ita. Idan sai na Umar ya biyo wannan titin na Ahmadu Bello Way, shedan baya biyowa, sai dai ya bi wata hanya. Amma kuma ga shi zai wata fahimta wadda ba mi ba, wadda ba ita ce daidai ba.
To cewa fahimtar malam wani nan wurin ba daidai ce ba, ba aibanta shi ba ne, kuma ba zagin shi ne ba, kuma ba rage mai daraja ne ba. A sai dai wurin faɗa a san yadda za a faɗa ɗin. Amma kowa na yin kuskure, kuma kowa ana karɓa da gare shi, kuma ana ban mai abin da yake bai daidai ba. Allah ya sa mu gane. Na'am.
باب ما جاء لا طلاق قبل النكاح. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال حدثنا عامر الأحول عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نظر لابن آدم فيما لا يملك، ولا عتق له فيما لا يملك، ولا طلاق له فيما لا يملك. قال: وفي الباب عن علي ومعاذ بن جبل وجابر وابن عباس وعائشة رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث عبد الله بن عمرو حديث حسن صحيح، وهو أحسن شيء روي في هذا الباب، وهو قول أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. روي ذلك عن علي بن أبي طالب وابن عباس وجابر بن عبد الله وسعيد بن المسيب والحسن وسعيد بن جبير وعلي بن الحسين وشريح وجابر بن زيد وغير واحد من فقهاء التابعين. وبه يقول الشافعي. وروي عن ابن مسعود أنه قال في المنصوبة: إنها تطلق. وقد روي عن إبراهيم النخعي والشعبي وغيرهما من أهل العلم أنهم قالوا: إذا وقت نزل، وهو قول سفيان الثوري.
إذا وقت نزل.
إذا وقت نزل، وهو قول سفيان الثوري ومالك بن أنس أنه سمى امرأة
إذا سمى.
إذا سمى امرأة بعينها أو وقت وقاتا أو وقت وقتا، أو قال: إن تزوجت من كورة كذا، فإن تزوج فإنها
وقتا فإنه إن تزوج
فإنه إن تزوج فإنها تطلق. وأما ابن مبارك فشدد في هذا الباب وقال: إن فعل لا أقول هي حرام. وقال أحمد: إن تزوج لا آمره أن يفارق امرأته. وقال إسحاق: أنا أجيز في المنصوبة لحديث ابن مسعود، وإن تزوجها لا أقول تحرم عليه امرأته. ووصى إسحاق في غير المنصوبة. وذكر عن عبد الله بن مبارك أنه سئل عن رجل حلف بالطلاق أنه لا يتزوج، ثم بدا له أن يتزوج، هل له رخصة بأن يأخذ بقول الفقهاء الذين رخصوا في هذا؟ فقال عبد الله بن مبارك: إن كان يرى هذا القول حقا من قبل أن يبتلى بهذه
من قبل.
من قبل أن يبتلى بهذه المسألة فله أن يأخذ بقولهم. فأما من لم يرض بهذا فلما ابتلي أحب أن يأخذ بقولهم فلا أرى له ذلك.
Ba ma ja'a la talaqa qabla nikah, babin da zai magana akan cewa ba a yin saki kafin a yi aure. Ba za ka ce na saki wance ba alhali baka aure ta ba, ko da baka ayyana ba, ba za ka ce mata in na aure, inda na yi aure to wannan matar sakakkiya ce, na sake ta. To ko ka yi haka shi ma bai yi ba, saboda me?
Baka koyi auren ba, balantana ka samu damar yin saki. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا هشيم قال حدثنا عامر بن الأحول عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمرو بن شعيب يتي منزون الله يتي: لا نذر لابن آدم فيما لا يملك. Dan adam baya yin alwashi a cikin abin da bai mallaka ba. Ba za ka ce na bayar da wurin nan waƙafi ba, ka nuna wani fili 200 ba 200 na Alhaji Umaru mai kaset, kawai sai Alarama ya ce ya bayar da shi waƙafi ga zakka da waƙafi ta jihar Sokoto. Wannan ta zama magana 'yan sanda ko? Ba da ɗan sanda na wurin ko? So ba ya yi, ko ya yi magana kawai ta bi iska. Wala itka lahu fi ma la yamliku, ko mutum ba zai yanta abin da bai mallaka ba. Ba ka kallon baiwa wani ka ce ka yanta ta, ko ban wani ka ce ka yanta shi. Wala talaqa lahu fi ma la yamliku, ba za ka kalli matai yayanka ba ko ɗanka ba ko abokin ka ce ka sake ta. To da kai me ka sake ta? Ko kalli wata mata ka ce ka sake ta, ina nufin duran da na aure ki ke kin saku. A wannan ma ba zai ba. Duk abin da baka mallaka ba to baka da iko a kansa. Wa fil babi an Ali wa Mu'az, wannan sahabban duka wato an samu wani hadisin da gare su, Aliyu da Mu'azu da Jabir da dan Abbas da Aisha. Qala Abu Isa: hadisi Abdullah bin Amr hadisun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. Sheikh Albani ma ya ce hadisi ne hasanun sahih akan ka'idar ruwaya Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Imam Tirmidhi ya ce wa huwa ahsanu shay'un ruya fi hadha al-bab, wannan hadisin shine mafi kyawun abin da aka rawaito a wannan babin. Wa huwa qawlu akthar ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, ita ce kuma fatawar mafi yawan malamai tun daga cikin sahabbai da wanda suka biyo bayan su. Ruwaya zalika an Ali bin Abi Talib, an rawaito wannan fatawar ga Ali dan Abi Talib da Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi da Sa'id ibn Musayyib da Hassan al-Basri da Sa'id bin Jubair da kuma Ali bin Husaini da Shuraih da Jabir bin Yazid wa ghairu wahidin min fuqaha tabi'in, da ma wasu daga cikin wato malaman tabi'in wanda ba ambata ba anan. Wa bihi yaqulu Shafi'i, wannan ita ce kuma fato Imam Shafi'i. Shafi'i waruya an ibn Mas'ud annahu qala fil mansubati, an ruwaito daga Imam Shafi'i daga Abdullahi dan Mas'ud ya yi fatawa daga dangane da mace al-mansuba. Nan biswad ne ko malamai suka ce abin da ake nufi al-mansuba bisin, bi ma'ana al-mu'ayyana, matar da aka ayyana ta ayinin kuma ko da ba zati ne ba. Ya ce innaha tutlaƙu, cewa ta saku. Misali yanzu sai Malam Bello ya ce idan na auri mace ba fulatana to na sakakkiya ce. Ko idan na yi aure, ƙila ɗan yabo ne ya ce idan na yi aure, in yi na aure ‘yan maku to sakakkiya ce. Ma'ana mansuba ilal balad aw ila ta'ifatin aw ila qabilatin. Ko idan na aure ‘yar ƙungiya kaza ko ‘yar ɗariƙa kaza to sakakkiya ce. Saboda ɗan Mas'ud ya ce to wannan tutlaƙu, da zaran ya yi auren to ita ma ta saku. To ga ya riga ya mi ya yi ta'ayinin ƙabila ko gari ko kuma mi ƙungiya ko wani abu. وقد روي عن إبراهيم النخعي والشعبي وغيرهما من أهل العلم. An ruwaito daga Imam Nakhai da Imam Sha'abi da waɗansu malamai annahum qalu, suka ce idza waqata nuzila, idan yayi tauqiti yace Min kurrati kaza fa innahu in tazawwaja fa innaha tutlaqu. Suka ce iza samma imra'atan bi ainiha, idan ya ce idan na auri wance, ya ambaci sunanta. Aw waqata waqtan, ko kuma ya ce idan na yi aure a wannan watan na Jumada Ula, ko idan na yi aure a wannan shekarar. Aw qala, ko kuma ya ce in tazawwajtu min kurrati kaza, idan na yi aure a gari kaza ko a ƙabila kaza. Suka ce to fa innahu, yadda al'amari yake, in tazawwaja la in tazawwaja fa innaha tutlaqu. To da zaran yayi wannan auren, to matar ta saku. Wa amma Ibn Mubarak fa shaddada fi hadha al-bab, amma shi Abdullah dan Mubarak sai ya ƙara tsananta a wannan babin. Wa qala, ya ce in fa'ala, idan har ya aikata, bayan ya ce idan yayi ta saku, to la aqulu hiya haramun. Ya ce to ni duk da ina ganin cewa ta saku, amma dai yanzu ba zan ce zaman auren nasu haramun ne ba. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce in tazawwaja la amaruhu an yufariqa imra'atahu. Idan har ya riga ya ce in na yi aure gari kaza ko kabila kaza ta saku, to in fa aka jarbe shi da son wata 'yan wannan kabilar ya zo ya aure, ya ce to ni ba zan ce ya sake ta ba. Ma'ana dai yanzu shi ya sa kan shi mi cikin matsala. Wa wasa Ishaq fi ghairin mansuba, Imam Ishaqa shi kuma sai ya ƙara faɗaɗa abun, ya ce kai ko da ba mansuba ce ba, ko da bai ambaci ƙabila ba ko gari ko wani abu, in dai ya riga samu kansa wannan sharaɗin, to sharaɗin yana nan ya tabbata. Wa zikiran Abdullahi ibn Mubarak annahu su'ila, an ambata cewa Abdullahi ibn Mubarak an tambaye shi an rajulin halafa bit talaq.
وقال إسحاق: أنا أجيز في المنصوبة لحديث ابن مسعود.
Eh, na'am, wa zikira.
وقال إسحاق: أنا أجيز في المنصوبة لحديث ابن مسعود.
Babu shi wurina.
Yana nan. Wa amma Ibn Mubarak shaddada fi hadha al-bab wa qala: in fa'ala la aqulu ya haram. Wa qala Ahmad: in tazawwaja la amuru an yufariqa imra'atahu. Wa qala.
Wa qala Ishaq, wa Imam Ishaq ya ce ana ujizu fil mansuba li hadisi Ibn Mas'ud, ni ina tabbatar da rabuwar aure saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ma'ana atharinsa wanda ya wannan fatawa din. Wa in tazawwajaha, amma idan ya riga ya aure ta, la aqulu tahrumu alaihi imra'atuhu, to ban cewa yanzu haramun ce dole ya sake ta, ban faɗa ba. Wasa Ishaq fi ghairil mansuba, Imam Ishaqa shi sai faɗaɗa abin, ya ce ko da ba mansuba ce ba, ko bai ce kabila kaza ba, idan ya ce idan na yi aure matar ta saku, to shi da zaran ya yi aure ta riga ta saku. Wa zikira an Abdullahi ibn Mubarak, an mata daga Abdullahi ibn Mubarak annahu su'ila an rajulin halafa bit talaq, cewa wani mutum ne ya rantsuwa cewa annahu la yatazawwaj, cewa shi ba zai taɓa yin aure ba. Thumma badalahu an yatazawwaj, sai kuma yaga yana son ya aure, akwai buƙatar ya aure. Hallahu rukhsatun bi an ya'khudha bi qawli al-fuqaha allazina rakhasu fi hadha? To yana iya cewa to yanzu dai na ɗauki fatawar su malam wane wanda suka ce ko da mutum ya faɗa ya iya yi, to ya iya kuma waccan fatawar ya ɗauke ta. Kala Abdullahi ibn Mubarak, sai Ibn Mubarak ya ce in kana yara hadha al-qawla haqqan min qabli an yuftala bi hadhihi al-mas'ala, idan wannan magana fatawa yana ganin dama ita ce gaskiya, ita ce daidai kafin a jarbe shi da son waccan matar da ya ce ba zai aura ba, to shi kenan sai riko da fatawa yancin malaman. Falahu an ya khuza bi qawlihim, sai amfani da fatawarsu. Fa amma man lam yarda bi hadha, amma idan dama bai yarda da wannan fatawar ba, yana akan sabaninta, falam maftuliya, to lokacin da aka jarabe shi, ahabba an ya khuza bi qawlihim, sai ga cewa to yanzu mafita kadai wurin shine me? Ya koma ya riko da wancan kauli din. Fala ara lahu Zalika, ya ce ba na ganin wannan yana halatta a wurin shi. Wannan ita ce mas'alar tatabba'u ar-rukhas. Tatabba'u ar-rukhas, malamai suna da maganganu masu yawa kuma masu zafi akan wanda yake ya tatabba'u ar-rukhas. Shi kawai abin da yake yi, da an ce an yi saɓani, suwana sun ce halatta, sun ce bai halatta ba, sai to ni ina can wannan ya halatta. Suwana sun ce wajibi, suwana sun ce ba wajibi ba, yana nuna suka ce ba wajibi ba. Shi kullum sauƙi yake nema. To suka ce ma wannan zindiki ne, baya ma da addini shi wannan, ya ɗauki ma musulunci wasa. Suka bibiyar sauƙi matsala ce. Ce kai kullum inda aka sauƙi ba ruwanka da ƙarfin dalili da natsuwa da gamsuwa, a'a, ina ne yake da sauƙi-sauƙi. Musamman 'yan kasuwa sun fi kowa irin wannan. Kullum ɗan wani ƙauli da za su riƙe a ce yin abu kaza ba riba ba ne ba, yin abu kaza ba iddihari ne ba, yin abu kaza, to sai su kama. Saboda kullum mi kawai su abu ne musu daɗi wanda zai sa su tara kuɗi, shi suke da buƙata. Duk ɗan kasuwar da yake irin wannan, to sallar da yake kawai dai ta al'ada ce, amma ba musulunci ne gaban shi ba. Haka malamai suka faɗa cewa zindiki ne. Aka ce mutum zindiki, wanda bai da addini kenan. Kullum abin da yake wajibi ga mutum shine me? Inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila rasul an yaqulu sami'na wa ata'ana. Kullum menene Allah ya ce, menene manzon Allah ya ce, menene ya inganta, shine tunaninka, ba ina abin da ya man daidai ba, ba ina sauƙi yake ba. Kar ka kawo wani abu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma khuyyira baina shay'aini illa ikhtara aisaruhuma. Wannan ba shi ake nufi ba. Khuyyira baina shay'aini ko amrayni, abubuwa ne duk a shari'a sun tabbata, sai ba manzon Allah zaɓin su, to sai kalli menene yafi sauƙi. Nan kuma ana magana haramun da halal, wajibi ba wajibi ba, ba shi ake magana ba nan. Ina fata an fahimta. Dan adam kullun tawili ke gare shi, sai ka wani abu ya dora ba wurin da ya dace ba. Duk dai wannan yana nuna mana to masail na aure ba a so kullum mutum ya yawaita yin maganganu akan magana mai aure, sa ma kansa sharaɗi, ni ba zan yi kaza ba, ni ita wance kaza. A'a, yawan magana shi ke sa baki ya me ya yanka waya. Allah ya sa mu dace. Na'am.
باب ما جاء أن طلاق الأمة تطليقتان تطليقتان.
Tatliqatani, na'am.
حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال حدثني مظاهر بن أسلم قال حدثني القاسم عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: طلاق الأمة تطليقتان وعدتها حيضتان. قال محمد بن يحيى: وحدثنا أبو عاصم قال حدثنا مظاهر بهذا. قال: وفي الباب عن عبد الله بن عمر. قال أبو عيسى: حديث عائشة حديث غريب لا نعرفه مرفوعا إلا من حديث مظاهر بن أسلم، ومظاهر لا نعرف له في العلم غير هذا الحديث، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، وهو قول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق.
Ba ma ja anna talaq al'amati tatliqatani, babin da zai magana akan cewa ita baiwa saki biyu ne, sakin da zai zama ba'ini wanda ba komai a cikinsa. Saɓanin mi? Saɓanin wato ɗiya hurra wadda ba baiwa ba. قال حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال حدثني مظاهر ابن أسلم قال حدثني القاسم عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Nana Aisha ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talaqul amati tatliqatani, saki wanda ba kome a cikin shi na ƙarshe ga baiwa shine saki biyu, wa iddatuha haidatani, sannan kuma tana yin idda ne da wato jini biyu, saɓanin mi jini uku. قال محمد بن يحيى وحدثنا أبو عاصم قال حدثنا مظاهر بهذا. Ya ƙara kawani wato isnadi. Wannan hadisin yana nuna bambanci tsakanin mi baiwa da ɗaya a gurin wato saki da kuma idda. Malamai suna da fuska guda biyu ko uku dangane da wannan hadisin. Kamar Abu Hanifa da mutanen Kufa suna ganin cewa ana itibarin saki ne ga mace ba ga namiji ba. Ma'ana kenan idan ɗa yana auren baiwa, yanzu saki nawa ne zai zama na ƙarshe? Eh? Saki nawa? Ya ce ana itibari, ana la'akari ne da ita baiwa ba da miji ba, ma'ana da mace ba da miji ba. Kenan idan ɗa yana auren baiwa, saki nawa ne na ƙarshe? Saki biyu. Idda nawa? Biyu. Saboda mi? Duka da gare su ne. Domin aya ce ta ce fa alhinin nisfu ma alal muhsanati min al azab. To yanzu jini uku ake yi ko tsarki uku ake yi, to an ce nisfu, ya za a yi? Ɗaya da rabi za a yi? Nawa za a yi? Biyu. Me yasa za a yi biyu? Mun faɗi wata ƙa'ida satin da ya wuce akan maganar shayarwa ko? Wa zai iya tunawa? Ƙur'ani ya ce ana shayar da abin shayarwa shekara nawa? Walwalidatu haulaini. Ka mun yi magana abubuwa guda biyu, wa zai iya tunawa? Aljabaru da alkasru. Aljabaru da alkasru. Me aljabaru? Eh? Daga jabru ne, wato kaman ka ƙara ma abu ƙarfi, ba daga ijbar ba ne ba. Ijbar shine cilastawa, jabru shine ka ƙara ma abu ƙarfi ko ka ƙara mai yawa. Na yi je umura ko alarama ya je umura ya dawo, ce satin ka nawa? Sai ce sati na biyu, amma kwanan shi 12. Me yayi? Ya yi jabaru, wannan biyu ɗin ya shigar da su ya ƙara masu. Ko kuma ya kasaru, kwanan shi nawa?
12 sai ce
11, sai ce mi? Sai ce 10. To tun da abin bai rabuwa sai an kai jabaru na mi ita tsarkin ko kuma al'ada ɗin. Domin shi wannan hadisin kusan dukkanin malamai sun ce hadisi ne da'ifi, saboda Muzahir da yake shi bin Aslam shine rawan da bai ba a karɓar ruwayarsa. To amma dai ma'anarsa kusan dukkanin malamai sun tafi akan ma'anarsa cewa baiwa saki biyu ake mata kuma jini biyu take bata yin jini uku. Mata masu waɗanda aka rabu da su kala nawa ne idda su? Kala biyu. Na farko masu yin idda da me? Jini. Macen da take yin jinin al'ada, in an sake da me za ta yi idda? Da jini, tsarki ko da jini. To banda shi sai me ake kuma? Sai da watanni. Su ake da watanni? Mata biyu, wadda ta fara al'ada ba ko wadda ta ƙare al'ada.
Ita wannan baiwar idan ya kasance bata fara al'ada ba ko ta ƙara al'ada, to ya za ta yi wurin yin jini, wurin yin idda? Wata 2 za ta yi ko wata 1 da rabi? Malamai suka ce wata 1 da rabi za ta yi, saboda shi wanne yana karɓar rabuwa. Da aka ce tsarki uku, babu tsarki 1 da rabi, ko akwai 1 da rabi? Babu. To amma yanzu wata 3 ana iya raba su biyu? Ana raba. To sai ta yi wata 1 da rabi, shikenan ta yi me? Ta yi iddata ta gama. Malik fil babi an Abdullah bin Umar qala hadisu Aisha hadisun garibun. Wannan hadisi hadisi ne ba qula na arifuhu marfu'an illa min hadisi Muzahir bin Aslam. Ba mu san shi ba a jingina zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta hanyar Muzahir bin Aslam. Wa Muzahir la na'rifu lahu fil ilmi ghayra hadha al hadis. Shi kuma Muzahir malamai ba san ya taɓa ruwaya hadisi ba in ba wannan ba. Wasu sun ce yana da wani hadisi ɗaya bayan wannan. Wal amalu ala hadha inda ahlul ilmi, malamai suna aiki da wannan min ashabin sun daga sahabbai wa ghairihim da waɗansu su ho qawl Sufyan Thauri wa Shafi'i wa Ahmad wa Isaqa. Wanda ce fatawa ta Imamu Isaqa, wato wa'annan malamai Sauri da Shafi'i da Ahmad da kuma Isaqa, cewa ita baiwa saki biyu ne ake yi mata kuma jini biyu take yi. A nan ya kamata mu zo ƙarshe. Akwai abubuwa guda biyu. Farko dai muna da wani bakon malami da ya ziyarce mu ga ya can, Malam Hudu Musa Ungo mai kawo Katsina. Na so a ce ko da minti 10 ya zo ya ce wani abu, amma dai ya makale ya ce ba zai ce komai ba. Abu na biyu, cikin minti 2 ko 3 yana son in wata tunatarwa. Cikin ni'imomi masu girma da Allah Maɗaukakin Sarki wa wannan jihar ta Sokoto shine samun hukumar zakka da waƙafi. Samun hukumar zakka da waƙafi. Wannan hukumar tana taimakawa matuƙa. Duk wanda yake jihar Sokoto ya san irin rawar da take takawa wurin me? Wurin wato taimaka ma al'umma da kuma rage fatara. Kuma alhamdulillah Allah ya taimake ta samu shugaba tsayayye, mutumin al'umma, mai addini, mai mu'amala, ɗan boko, kuma wanda yake da ilimin addini. To amma akwai 'yan wasu abubuwa da suke yawo yanzu. Dama ba zai taɓa yiwa a ce kowace gwamnati ka shiga an yi da kai ba, ko in wata ta yi da kai wata ba za ta yi da kai ba. Sakani yanzu ba ina magana cewa wai Malawal Mai Doki dole yana da kyau ba shi zama shine shugaban zakka da waƙafi ba. Yana iya yi, kuma waninsa ma yana iya yi, kuma tana iya yiwa ma a ba wani wanda ƙila shi ma a samu ci gaba wanda samu wajensa kuma wanda ya fi nashi. Amma dai yanzu babban abin da ni nake faɗa shine bai kamata a wato bai kamata abubuwa biyu su yi tasiri ba. Akwai mutane biyu da ke ƙoƙarin cewa sai an raba shi da wannan kujera ɗin. Waɗansu suna riƙe da wasu mukamai na gwamnati a inda aka fito, sun yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun sa ya rashin gaskiya ta wurin 'ya'yan talakawa da ake turawa karatu ko suke samun wasu damammaki ko harkar marayu, sai sun sa waɗansu wanda ba su cancanta ba. Shi kuma ya yi tsaye ya ce ba za a yi haka nan ba. To yanzu ƙoƙari suke yi sai sun yi amfani da wannan damar ya bar wannan kujera ɗin. Waɗansu kuma ganin suke cewa ai shi ba APC ya yi ba, shi ba ɗan siyasa ne, su suka yi APC su ya kamata a ba, malam wane, honorable wane ya kamata a ba, ba shi ya kamata a baiwa ba. To muna kira ga mai girma gwamna cewa wannan ba shine ma'auni ba. Abin da ya kamata a kalla nagartar shi da cancantar shi da dacewar shi da amfanin da yake da shi ga al'umma da addini. Bawan Allah nan yanzu shine mataimakin shugaban zakka da waƙafi na duniya baki ɗaya, kuma shine shugaban zakka da waƙafi na Najeriya baki ɗaya, kuma shine shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Sokoto. Idan da garaje yanzu aka bai ma ra'ayin waɗansu don son kansu da son zuciyarsu aka cire shi, wanda za a kawo bai da alaƙa da zakka da waƙafi ta Najeriya, Bai da alaƙa da ta duniya, wani irin ci gaba za a samu? Mutane marayu da jawarori da masu rauni da ke samun tallafi da taimako, kahin a ce an farfado sun ji jiki, musamman yadda rayuwa ta ƙara tsada yanzu ta yi tsanani. Daga muna kira ga mai girma gwamna ya kalli wannan matsalar da kyau, kalle ta da idon basira, ya abin da ya kamata ya yi. Bai kamata ya bi ma wasu 'yan siyasa ko kuma wasu da suke son su cika aljihunsu ba domin a yi abin da bai kamata ba. In ta kama zai ba gurin, muna mai fatan abin da ya gabatar Allah ya karɓa, kuma Allah ba shi ikon ya ci gaba da yi na ƙasa da sauransu. Amma dai a yanzu a zahiri ni ban san wani ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati ko malami wanda yake da cancanta riƙa wannan hukuma irin Malam Lawal Mai Doki ba. Ni dai ban san shi ba, tana yiwa kai ka san shi. Duka muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sa gwamna ya fahimci wannan kuma ya abin da ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.